Yawa ‘yan uwa musulmai, ga wani lokaci na amsar addu'a wadda yake lokaci ne mai tsada ƙwarai ga dukkan wanda yake da buƙatar ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa, ko yake da buƙatar ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wani abu muhimmi a cikin rayuwarsa, ko wani ƙunci da ya faɗa yake buƙatar ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amsuwar addu'ar. To ga wani lokaci muhimmi mai tsada wadda Jabir ɗan Abdullahi, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya amfanar da mu da wannan hadisi da ya kawo a na faɗar lokaci muhimmi ɗin a cikin rayuwar duk wanda yake son zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda shi Jabir ɗan Abdullahi ya gani a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir ɗan Abdullahi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, a kamar yadda ya zo da harshen Jabir ɗin, yana cewa da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salasan fi masjidil fatihi, yana cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a sau uku a masjidil fatihi. Yana cewa a yaumil isnaini wa yaumil salasa wa yaumil arbi'a, yana cewa Annabi ya yi addu'a ranar Litinin, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ranar Talata, ya ce sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ranar Laraba. Ya ce to da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan addu'o'i, ya ce to ranar Larabar da ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci ya roƙi Allah bayan sallar azahar ne kafin sallar la'asar, ma'ana ya yi addu'a bayan sallar azahar kafin a zo a yi sallar la'asar. Ya ce to lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan addu'a, ya ce fa'urifal bishru fi wajihihi, ya ce sai aka gane farin ciki da murna da jin daɗi a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa wannan addu'a da ya yi a wannan lokacin. To da mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan addu'a a wannan lokaci, aka gane ci mazo Allah ya san cewa an amsa masa, sai ya fito yana farin ciki. To Jabir ɗan Abdullahi ya ce a falami yanzil alayya amrun muhimmun illa tawakkaitu hazihi sa'a. Ya ce, in ji Jabir, ya ce to wani abu muhimmi bai taɓa sauƙa gare shi ba, ma'ana ko da abu na layin kunci, ko da abu na layin buƙata ta farin ciki, ko wani abu dai, ko damuwa ko farin ciki, ya ce to duk abin da yake buƙatar ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Jabir ya ce face sai ya kirdadu wannan lokacin, ya nufi wannan lokacin, ya tsaya ya jira. Idan wannan lokacin ya yi, Jabir ɗan Abdullahi ya ce to yakan zuwa shi ma ya tsaya ya yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokaci. Ya ce kuma kan kai haka da haka, ma'ana kan ka ɗau lokaci mai tsawo, sai ya ga buƙatar ta biya, sai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa addu'an nan da ya yi a wannan lokaci bayan azahar na ranar Laraba. Don haka ‘yan uwa musulmai, kada mu yi wasa, kada mu bari, mu dage mu ta ƙoƙari mu mai da hankali wajen yin addu'a a bayan azahar ta ranar Laraba. In Allah ya yarda mutum zai ga abin da zai faranta masa rai, zai ga abin da zai ji daɗi, zai ga abin da zai burge shi a cikin rayuwarsa. Kada ku manta kuma na kwamen da sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.